Ashe akan ƙarerayi ne da zato na Shehu Tijjani. In ka rantse ka ce Shehu Tijjani ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka rusa ka'idar da Makari ya kafa, ka'idar mutakallimin. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Duk wanda ya rantse ya ce Makari abin nan Shehu Tijjani ya haɗu da manzon Allah, to ya rusa ka'idar Profesa Ibrahim Makari. Ƙarya ne kenan. Shehu Tijjani ƙarya yake, bai haɗu da manzon Allah ba, tunda ruwayatu ahad ne. Da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ya koma ya ci gaba da salatul fatihi lima ughliqa, lokacin da ya dawo daga hajji, bayan ya baro garin Talmasan, da ya kamo hanya zai koma garinsu, sun haɗu da manzon Allah a hanya, manzon Allah ya ce masa ka koma dai ka ci gaba da salatul fatihi lima ughliqa. Ashe salatul fatihin da kuke ta yi kuka ce ta fi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ashe ita ma zato ne, babu tabbas. Ita ma ruwayatu ahad, Shehu Tijjani ne kadai ya rawaito.
Haka.
To menene amsar ka, Profesa Ibrahim Makari? Me amsar ka akan wannan? Me amsar ka akan wannan? Idan kana da hankali da tunani, waɗannan tambayoyi da muka yi maka tun daga abin da ya shafi kai ɗan halak ne ko ba ɗan halak ba, saboda kai ɗan halak ne ita ma ruwayatu ahad ne ko? Kamar yadda ya gabata. Da kuma waɗannan labarin duk da ka bayar, addininka, kaga wannan ka'idar da ka kafa ta rushe nasabarka, ta rushe darsanka, ta rushe addininka na Tijjaniya, ta rusa ka. Har ubanka bata bari ba sai da ta rusa ka'idar. Ka yadda da wannan ka'idar? Ta rusa ma mahaifinka, ta rusa ma ɗariƙar Tijjaniya, ta rusa maka duk labarin da kake bawo al'umma, ko ba haka ba, wata-wata, da mai haddace Qur'ani, da mai karanta Qur'ani a minti 30, da mai 4 in 1, duk waɗannan labaran da ake ɗan shaƙatawa da su, duk fa wannan ka'idar fa ta rusa masu. Ka yadda da wannan ka'ida? Ta rusa Tijjaniya, ta rusa mahaifinka, ta rusa ka, ta rusa ɗariƙar Tijjaniya, ta rusa iliminka, ta rusa labarin nan naka. Ka yadda da ita, Makari? Kai ne kake kafa wannan ka'ida da take rusa ka, take rusa nasabarka, ta rusa ɗariƙarka. Jama'a, kun fahimce ni?
Na'am.
To in kana da hankali a nan, Professor Ibrahim Makari, idan kana da hankali da tunani, to a nan zaka gane lallai abin da muka faɗa gaskiya ne, cewa wannan ƙa'ida ce ta a'immatul kalam, ƙa'ida ce da aka ɗauko ta daga falasifati Yunan, ƙa'ida ce baƙuwa a cikin addinin Musulunci, wacce wani gungu na 'yan bid'a ya je yayyo odarta daga wasu arna kafirai, falasifatu Yunan. Daga wajensu aka yi odar ita wannan ka'ida, aka zo aka gina wani ilimi da ita, wani ilimi da ake faɗa da Ƙur'ani da hadisi da wannan ilimin. Ina ba da muna fahimta.
Na'am.
Ilimin da yake cewa Ƙur'ani, yake cewa hadisi al-adillatul lafziyya. Kun gane? Kama babbar zancen wai mutawatir da ahad, har mutawatir ɗin ma, shi kansa mutawatir ɗin ma a ilmul kalam sunansa al-adillatul lafziyya, la tufidul ilma. Har Qur'anin ma, har mutawatir ɗin ma la yufidul ilma. Ka'idoji ne aka zo da su dan ƙaryata Allah da fita gaba ɗaya daga sha'anin addinin Musulunci. Shine ma'anar ka'idojin. Asalin abin da yasa aka kafa ka'idojin kenan, ƙauracewa Musulunci 100%. Da Qur'anin da hadisin da mutawatir ɗin da ahad duk suka hada suka ce al-adillatul lafziyya ne, la tufidul ilma illa bi asharati shurut. Ina fatan na fahimta. Kun gane? Da haka waɗannan maƙiya ne na Musulunci, kuma sun ɗebo abin da suka ɗebo daga arna mushrikai, miyagun ƙa'idoji ne. Kuma abin mamaki, su karan kansu waɗannan mutakallimun ɗin, malaman ilmul kalam, galibinsu ba sa barin duniya sai sun ba da shaida a karan kansu cewa abin da suke kai ɓata ne, abin da suke kai kafirci ne. Dukkanin zakakuransu ba su mutu ba sai da suka ba da wannan shaidar. Fakhruddin Razi.
Idan ana maganar jarumin tafiyar gaba ɗaya, almuhaqqiqu na almutakallimina, wanda ya musu ta haƙiƙin ilimin, Fakhruddin Razi, da ya zo gab da zai mutu ya wallafa wani littafi ya kira shi da suna Aqsamul Ladzat. A cikin littafin yake cewa nihayatu iqdamil uquli iqalu, ya ce wa aktharu sa'yil alamin balalu, ya ce wa arwahuna fi wahshatin min jusumina, ya ce wa hasilu duniyana azan wa wabalu, ya ce wa lam nastafid min bahthina tula umurina siwa an jama'na fihi qila wa qalu. Sai ya ce ha ana za amutu ala aqaidi ajaiz naysabur, aqra'u fil isbat ar-rahmanu ala al-arshi istawa wa aqra'u fil nafi laysa kamithlihi shay'un. Shi ma da ya zo mutuwa sai da ya zo yana dama akan ilmul kalam din, ya dawo kan aqida ta Ahlus sunna, yana sukan ilimin nasu, yana cewa nihayatu iqdamil uquli iqalu wa aktharu sa'yil alamin dalalu wa arwahuna fi wahshatin min jusumina wa hasilu dunyana adhan wa wabalu. Yace ba abin da muka fa'idanta sai wahalar da kanmu da muka yi, da muka ratse muka bar Qur'ani da hadisi, muka jefa kanmu cikin halaka da nadama, muka yi ta amfani da hankalinmu, a ƙarshe muka je muka fada cikin tarnaƙin da ba za mu iya fita ba. Shine nihayatu iqdamil uquli iqalu. A ƙarshe kuma muna ba da shaida cewa mu batattu ne. Shi da kansa yake ba da shaida cewa su batattu ne. Yace ha ana za a mutu ala aqaidi ajaiz naysabur, ya ce gani zan mutu akan aqidar tsohuwa tukuf a ƙauyen Naisabur, wacce ita ba ruwanta a ce mata Allah ya ce manzon Allah ya ce shikenan. Yace to Allah ni ma ka shaida, Allah zan mutu akan aqidar tsohuwa a ƙauye kaza, wacce ba ruwanta, bata san wani ilmul kalam ba, ko bata san wani alwajibat, bata san wani in kana law kana law kana fa idza lam yakun lazima wa idza, duk bata san wannan ba. Yace to zan mutu akan aqidar irin wannan tsohuwa wacce take cikin aminci, ba ta da labarin wani ilimi na bid'a da ya ratsa mata ƙwaƙwalwa ya bata mata tunani, wacce bata san komai ba sai dai a ce mata Allah ya ce ta ce to, a ce mata manzon Allah ya ce ta ce to, tsohuwa ce a zaune a bukka. Yace Allah ka shaida na bar wannan harkar, ina so zan mutu akan aƙidar irin waɗancan tsofaffin.
Allahu akbar.
Waye wannan? Fakhruddin Razi ne fa, wanda shi saboda hatsabibancin sa ilmul kalam din ba wanda ya iya warware shi ba Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah kadai ya iya maganin sa. Ibn Taymiyyah ne kawai ya iya yi masa raddi. Ina fata muna fahimta. Sai Ibn al-Qayyim da ya zo yayi sharhin maganganun Ibn Taymiyyah. Amma ko a cikin mutakallimin din Fakhruddin Razi hatsabibi ne na gaske. Amma gashi abin da ya zo mutuwa ya tuba. Gazali shi ma da ya zo mutuwa ya ce ya fita daga wannan harka. Shi ma kafin ya mutu ya ce ya tuba. Abul Haramain, Abul Ma'alil Juwaini shi ma da ya zo kafin ya mutu ya ce ya tuba.
Na'am.
Abubakar al-Baqillani, bare kuma Abul Hasan al-Ash'ari da ya shahara cewa kowa ya sani, ya fito kan mimbari yayi huɗuba, ya cire alkyabba sai ya ce yanda ya cire wannan alkyabba haka ya fita daga wannan harka ta wannan ilmul kalam din. Duk in suka zo waɗanda Allah ya datar duk tuba suke kafin su mutu, ba sa mutuwa akan aƙidar, duka tuba suke su batta. To kaga makari waɗannan tambayoyi da muka yi maka ina ganin za su taimaka sosai wajen dawo da kai kan hanya da saita maka lissafi insha Allahu ta'ala. To mu tafi a gurguje saboda rashin lokaci. Mu tafi zuwa ga Dr. Ahmad Gumi. Dr. Ahmad Gumi. Dr. Ahmad Gumi asali maridun bil asala, dama marar lafiya ne, dama yana fama da tsohuwar rashin lafiya. Na gaya muku cewa duk wani ɗan bid'a yana da matsala da hadisan manzon Allah, ko ban faɗa ba?
Ka faɗa.
An fa mun faɗi wannan ka'idar ko ban faɗa ba? Haka ka'idar take daga nan har a tashi alkiyama.
Duk wani ɗan bid'a yana da matsala da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Kai, duk duniya ma shi bai da matsala in ba hadisan manzon Allah ba.
Sallallahu.
Babban ƙalubale a gaban 'yan bid'a shine hadisan nan na haddasana Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, littafin da za a buɗe kai tsaye a samo magana daga bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana hana su rawar gaban hantsi. Wannan lamari yana takurawa 'yan bid'a. Duk wani shege, duk wani matsiyaci, duk wani maɓarnaci cikin addini yana gaba da hadisai, saboda su hadisan ƙalubale ne ga duk wani ɗan bid'a. Suna hana shi rawar gaban hantsi, suna hana shi ya sakata ya wala. Da an buɗe Bukhari zai ji rawa, zai ji ana ruwan hadisai kai tsaye, sai dai aka yi ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana rotsa masa ita a kansa. Duk wani abu da za su gina na bid'a, da an buɗe Bukhari sai ka ji kama manzon Allah yana raye sallallahu alaihi wasallama. Na rantse da girman Allah, ni nake gaya muku a karan kaina, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha ghairuhu, ban taba zama a wani majalisi da aka buɗe Sahihul Bukhari ana karantarwa ba, wallahi tallahi sai na ji wani yanayi a duniya wanda ban taba jin irinsa ba. Wallahi in dai ana karanta Sahihul Bukhari, wallahi ji na nake a irin wani yanayi wanda bana jin kaina a cikinsa idan ba irin wannan lokacin ba.
Allahu akbar.
Sai in dinga ji kama ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai in dinga ji kai tsaye kama manzon Allah ne yake magana, yana cewa ga yanda abun yake, ga yanda maganar take.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wanzuwar waɗannan littattafai a tsakiyar musulmi da ci gaba da karantar da su ƙalubale ne ga kowane tsinanne, ƙalubale ne ga kowane ɗan bid'a, ƙalubale ne ga kowane shege maƙiyin Allah mai ɗauke da wata bid'a ta yaƙar addini, mai ƙoƙarin yaɗa ta tsakanin musulmi. Yana da matsala in dai Bukhari da Muslim ana yaɗa su, suna tsakiyar musulmi, ana buɗa su, ana karantawa, an yi imani da su, to bid'arsa ba za ta kai labari ba. To tunda in dai akwai Bukhari da Muslim, bid'arsa ba za ta kai labari ba. To da haka sai suka yi ittifaki wajen yakar Bukhari da Muslim din. Ba ku gansu kala kala ba?
Haka ne.
Ba ku ga masu yakar hadisan manzon Allah din kala kala ba? Ga ɗan Tatsine, ga ɗan Tijjaniya, ga ɗan mazhaba. Ba ku gansu ba? Ga ɗan mazhaba, ga ɗan Shi'a, Bazallahi, ɗan gidan Kadiriya. Kun gansu nan, ba ku gansu ba? Ba ku gansu ba, jama'a?
Na mun gansu.
Jama'a, kun gansu ko ba gansu ba?
Mun gansu.
Daga ɓangare ɗaya ne suka fito?
A'a.
Daga ɓangare ɗaya suka fito?
A'a.
Ba ku gansu ba a biri da wando mage da hula? Ko biri da wando mage da hula. A ƴan tatsi ne suna yakar hadisan manzon Allah. Hadisan manzon Allah sun zame musu matsala. Ɗan Tijjaniya, shaiɗani, maƙiyin Allah, hadisan manzon Allah sun zame masa matsala. Yana ƙoƙarin ya manta tatsuniyoyinsa na ɗariƙar Tijjaniya, yana ƙoƙarin ya kawo ƙa'idojin yaƙar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya rushe hadda ubansa a cikin ƙa'idojin da ya kawo. Ina ba muna fahimta. Ga ɗan mazhaba, wannan muƙallidi wanda yake ɗaukan maganganun al'a'imma yana gabatar da su akan hadisan manzon Allah, shine ɗan Gumi, ɗan gidan Gumi, masu ta'assub, almuta'assibu li madhahibil fuqaha, shi ma sai gashi ya bullo. Sai wa kuma?
Shi'a.
Sai ga ɗan Shi'a kuma, Bazallahi, kanin Abdul Jabbar, shi ma ya fito. Duk wa suka sa a gaba?
Hadisi.
Duka wai hadisan manzon Allah suka sa suna sara. To ai hadisan manzon Allah sara da suka baya hana gamji toho. Da a ce hadisan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana iya ganin bayan su ta hanyar sara da suka, wallahi tallahi da ba su kai shekara 100 ba bayan an rubuta su. Wallahi tallahi kalubalen da suka gani ba za su, wallahi har a naɗe duniya ba za su ga kalubalen da ya wuce ba. Sun ga abin da ba za a taɓa yin sa ba kuma nan gaba. An yaƙe su, an yaƙe su, amma maganar manzon Allah ce, gaskiya ce, ba a iya yaƙarta, tana nan ba za ta tashi ba.
Ina fatan muna fahimta. To duk ɗan biɗa yana da matsala da hadisan manzo Allah, shi yasa suka taru duka. Ga sunan kala kala, da black da blue da ruwan tsamiya da ruwan abin nan da wankan tarwada, duk ga sunan. Duk me suke yaƙa?
Hadisin annabi.
Duka wai hadisin manzon Allah za a yaƙa, sallallahu alaihi wasallama. Duka wai hadisan manzon Allah za a yaƙa. Abin dariya. To muna magana game da ɗan gidan Gumi. Ɗan gidan Gumi, ka yi haƙuri, za mu maimaita ma irin abin da muka gaya wa Makari. In dai kana goyon bayan cewa ruwayatul ahad, ko mu ce ruwayatul thiqat, mardudatun bi hujjati annaha khabarul ahad, in dai kana tare da wannan maganar cewa abinda amintattun mutane suka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin yarwa ne, abin jefarwa ne, a kafa hujja a ce ruwayatu ahad ne, sai a jefar da ingantattun hadisai. In dai kana tare da wannan, to zaka samu matsala. Zaka samu matsala gagaruma, shine zaka shafe mahaifinka Malam Abubakar Gumi. Tunda ana ce maka Ahmad Abubakar Gumi ko? Ka san cewa haƙiƙanin cewa lallai kai ɗan gidan Gumi ne, ka san babu wanda ya san wannan sai mahaifiyarka, Allah ya ji kanta, matar Malam Abubakar Gumi. Ita kaɗai ce take iya bada ruwayar cewa kai ɗan gidan Gumi ne. Wato bata kwanta da kowa ba sai da Malam Abubakar Gumi, shi kaɗai ta kwanta da shi aka samu cikinka, mahaifinka. Ka san kuma ita kaɗai ta san gaskiyar wannan lamari? Ita kaɗai ce kuma za ta iya rawaito ruwaya akan wannan lamari, ta ce kai Ahmad ɗan gidan Malam Abubakar Gumi ne. Na kiyaye amana da shi kaɗai na kwanta a matsayina na matarsa. In ta bada wannan shaidar, ita ahad ce ko mutawatir? Babarka Malam Abubakar Gumi, Malam Ahmad, Dr. Ahmad Gumi.
Ahad.
Babarka, Allah ya ji kanta ya mata gafara. Ahad ce ko mutawatir?
Ahad.
Ahad ce. To kaga yanzu ka rusa mahaifinka. Abinda nake nufi, ka rusa nasabarka.